Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yar Dandi, babi na 36. Kankana parking space ya nufa, nan ya ga mashin ɗin ƙamas roba-roba fara sol da ita ya hau ya tada ya fice a gidan. Har lokacin bai bar mitar abin da Hilwa ta yi musu ba na hana Alhassan ya biya kuɗin. Ba ƙaramin tsaya masa a rai abin da Hilwa ta yi ba, yau dai ƙiri-ƙiri ya ga samu ya ga rashi. Tafe yake amma baya ganin gabansa, sai faman haɗa hanya yake yi. Kar ka so ka bincika cikin zuciyarsa, kamar za ta fashe yake jinta yayin da kansa ke masa wani irin azababben ciwo. Hannu bibbiyu ya saka ya dafe kan nasa, a haka har ya iso side ɗin nasa. Ya tura ƙofa ya shiga, jin ƙafafuwansa yake yi kamar ba nashi ba. Bai iya ƙarasawa kan bed ɗinsa ba, a falo ya yada zango a kan kujera three-seater, hannu ya kai ya dafe saitin zuciyarsa wadda ke masa barazanar tarwatsewa. Gidan karuwai shine abin da yake iya maimaitawa a zuciyar tasa da ke barazanar tarwatsewa. Tsanar Hilwa sai ƙara ƙaruwa take yi a zuciyarsa yake ji a halin yanzu da za a bashi damar kisan kai da babu makawa sai ya kashe Hilwa, saboda bai ga amfaninta ba a doron ƙasa. Sam shi ya ma manta da ya ga Amal, shi Hilwa ta fi tsaya masa a rai. A haka Alhassan ya dawo ya same sa sam baya hayyacinsa, yana ta masa magana amma babu amsa. Dole ya ja tsumman rayuwarsa ya nufi bedroom ya bar shi nan falo. Da ɗumbin tunanin Hilwa. Kalmar gidan karuwai kuwa ta gaza ficewa a ransa, tabbas kaf duniya bai taɓa tsanar mace ba kamar yadda ya matsi Hilwa. Dole ya ja tsumman rayuwarsa ya nufi bedroom, dole ya bar shi nan falo da ɗumbin tunanin Hilwa. Kalmar gidan karuwai kuwa ta gaza ficewa a ransa, tabbas kaf duniya bai taɓa tsanar mace ba kamar yadda ya tsani Hilwa. Sai maimaitawa yake a ranshi wai ita ma 'yar Dandi ce. Karuwa, ya faɗa da ƙarfi haɗi da dafe kanshi yayin da zuciyarsa ke masa raɗaɗin ciwo. Miƙewa ya yi da ƙyar saboda tunawa da yayi bai yi magariba da isha ba, ya nufi toilet ɗin falon, a daddafe ya yi alwala ya fito ya tada sallah. Zuciya babu daɗi, sam bai ji daɗin haɗa sallar da yayi ba. Jero sallolin yayi, idan ya idar ya koma ya kwanta nan ƙasan kafet ɗin tsakiyar ɗakin, still zuciyarsa cike da Hilwa, da ya rintsa ido ita kawai yake kallo. Ranar haka ya kwana bai rintsa ba, a rayuwar shi ma bai taɓa fatan ya ƙara ganin Hilwa ba. Ji yake duk ranar da ya ƙara ganin ta shine zai yi ajalinta a duniya, ya tabbatar ranar sai ta yi nadamar zuwanta duniya. Ranar yadda ya ga rana haka ya ga dare, da asubahi da ƙyar ya iya miƙewa ya yi alwala ya nufi masallaci. Alhassan ma ya tashi ya yi alwala ya biyo shi, kusan a tare suka shiga masallacin. Bayan an idar da sallar tsayawa suka yi suna lazimi har gari ya ɗan fara haske kana suka dawo gidan. Direct bedroom ɗin Abilal ya nufa, Alhassan ya biyo bayan shi har suka iso bedroom ɗin, kawai ya ga mutumin ya faɗa toilet ran nan baƙi ƙirin kamar an masa mutuwa. Alhassan ya girgiza kai kawai a ranshi ya ce ba lafiya fa yau mutumin, ko kayan bacci ma ba a canza ba kenan. Kai, Allah ya sassauta maka lamarinka saboda kana cikin wani irin mugun hali. A ce mutum babu sassauci a zuciyarsa. Alhassan ya ƙarashe maganar haɗi da jinjina kai, kawai ya yada zango a kan faffaɗan gadon yana sauke ajiyar zuciya ya ja duvet ya rufe jikinsa. Sanyin AC na kaɗa shi, nan da nan bacci ya kwashe shi. Sai da Abilal ya kwashi awa yana wanka a bedroom ɗin kana ya fito a daddafe ya shirya cikin manyan kaya. Zallar yadi kala mai ɗan duhu, sam jikinsa ba wani ƙwari, ji yake duk ya tsani garin Kaduna, shi dai yau zai barta ko zai daina jin abin da yake ji a ranshi. Bai ɗauki komai ba kawai sai wayoyinsa da car key ɗin motarsa da Alhassan ya ɗauko jiya daga hotel ɗin. Ya juya ya ga Alhassan na bacci ya bar ɗakin zuciyarsa babu daɗi. A compound ya gama sa ɗan fatsetsen agogonsa ran nan baƙi ƙirin ya kalli side ɗin Hajiya Maryam, da gani ya san bata tashi ba ma. Wayarsa ya laluba ya yi mata text kamar haka ya tura mata. GM Awal Hope na tafi Kano, please ki min addu'a, love you darling. Yana gama typing ya tura mata kana ya nufi motarsa ya shiga ya tada ta. Gateman ya buɗe masa ya fice a 100. Kai ka ce sama zai tashi, duk ya bi ya ƙosa ya bar garin, ji yake kamar ya rintsa ido ya buɗe ya gan shi a Kano.
Titin da zai kai shi Kano daga Kaduna ya ɗauka, driving yake yi amma zuciyarsa babu daɗi, yayin da hakan ya haifarwa da gangar jikinsa weakening. Tuƙi yake yi amma har ga Allah baya hayyacinsa, tsanar Hulwa sai ƙara yawaita take a zuciyarsa. Da taimakon Allah Ab'ilal ya isa garin Kaduna, direct gidan Ammi ya nufa. Ya sa mai gadi ya buɗe masa cikin gidan sabida akwai key a hannunsa. Ko ina tsaf-tsaf. A falon nata ya yada zango yana mai shaƙar ƙamshin falon nata. A maimakon ya samu nutsuwa kamar dai yadda ya so, sai akasin hakan yake ji a zuciyarsa. Damuwarsa sai ƙara rawaita take yi, kwata-kwata babu wata sauƙi a lamarin. Alhassan bai tashi ba sai 12:20 ya tashi ya wanka ya canza kaya daga kayan Ab'ilal, domin har sabbin kaya aka zuba a side ɗin nasa. Dawowa falo Alhassan yayi sanye da manyan kaya sun amshe shi ainun. Fitowa falon yayi yana jin cikinsa na kiran Ciroma. Rarraba ido ya shiga yi a falon ya ga bai ga mutumin ba. Zuciyarsa ta bashi ko yana side ɗin Ammi ne, don haka ya fice a falon ya nufi side ɗin Ammi, bakin shi ɗauke da sallama ya shigo. A dining area ya samu Ammi da mom ɗinsa suna breakfast. Ba su karya da wuri ba. Ya shiga rarraba ido a falon ko zai ga Ab'ilal, amma babu ko mai kama da shi a falon. Ƙarasowa ya tsuguna ya gaida su, suka amsa mai cikin jin daɗi. "Nan kuka kwana kenan?" Hajiya Maryam ta jeho masa tambayar. Ɗaga mata kai yayi da cewa, "A'a, nan muka kwana Ammi." "Ina Ab'ilal?" Hajiya Juwairiya ta tambaye sa. Ɗago kansa da ke ƙasa yayi ya ce, "Ai na sha ko yana nan ne ma. Da na tashi ban gan shi ba." Hajiya Maryam ta taɓe baki ta ce, "Ashe bai gaya maka ma ya tafi Kano yau ba? Da na tashi na ga message ɗinsa wuraren 7:33 wai ya tafi Kano. Ashe kai bai gaya maka ba ma. Hajiya, kin ga rashin hankali irin na yaron nan ko?" Hajiya Maryam ta ƙarasa magana ƙwayar idonta na kan Hajiya Juwairiya. Murmushi Hajiya Juwairiya ta yi ta fara magana cikin dattako, "Ba rashin hankali ba ne Hajiya, maybe ko yana bacci ne sanda ya tafi, ko kuma uzuri ne ya kama shi na zuwa Kanon uzururruka. Please mu masa addu'ar kawai." Jin Hajiya Maryam tayi tana juya Hajiya Maryam kaɗa kai tayi tana juyawa dan dankalin da ke gabanta da dambun naman da ke plate ɗin da ke gabanta. "Allah ya tsare," shine abin da ta faɗa tana mai maida fork ɗin cikin Irish mai dambun naman da ke gabanta ya ji kayan lambu. Kai baka ce wai Irish ba ne da dambun nama, dan ƙwai ake haɗawa sai soya shi, sai a zagaye shi da ganyayyaki masu amfani ga jikin ɗan adam. Hajiya Juwairiya da Alhassan suka amsa addu'a Ammi da amin. Hajiya Maryam ta kalli Alhassan da ke tsugune a ƙasa har zuwa lokacin ta ce, "Tashi ka zauna mana kayi joining ɗinmu breakfast." "To," Alhassan ya ce, dama ƙamshin duk ya cika masa hanci. Ya san abinci Ammi ba baya ba gun daɗi, ta iya girki sosai. Tashi yayi ya zauna a kan ɗaya daga kujerun dining ɗin. Ammi da kanta ta tashi ta serving ɗinsa da irin abin da suke ci, yayi mata godiya. Ya zage ya fara kai loma, ai nan fa ya ji har kunnensa na rawa. Ranar a nan Alhassan ya wuni suna ta hira tiryan-tiryan da Ammi. Hajiya Juwairiya kam bata bi ta kan hirar tasu ba, sai kiran Ab'ilal take yi a waya ya ƙi amsawa. Hankalinta ya tashi ta ce Alhassan ya kira ya ji, shi ma ya kira gogon ya ƙi amsawa. Hajiya Maryam ta taɓe baki, "Dama kun bar wahalar da kanku, yaron nan dan ba ɗagawa zai yi ba. Yana lafiya, bura uba ce kawai yake ji Hajiya Juwairiya." Alhassan ya amshe da cewa, "Maybe ma bacci yake yi Ammi." Hajiya Maryam ta ce, "Ba wani bacci, tsabar bura ubanci ne kawai." Hajiya Juwairiya ta yi murmushi ta ce, "Allah ya sa bura ubar ce yana cikin ƙoshin lafiya." Hajiya Maryam ta yi shiru kawai ba tare da ta ƙara magana ba. Alhassan ya amsa da amin. Daga haka ya musu sallama ya fice a gidan ya nufi gidansa. Da tunanin Hilwa a ransa, daman da ita ya kwana ya tashi a ranshi, ji kawai yayi yana son sanin halin ta a yana son sanin wane hali take da ita kanta ma yana son ta. Direct ma'aikatar su ya nufa, wato inda yake business ɗin saida motocinsa. Ba business ɗaya suke yi ba shi da Ab'ilal, suna da hannun jari a ƙasashen waje da nan gida Najeriya. Su 'yan kasuwa ne. Washe gari Hajiya Juwairiya ta koma Kano ta bar Hajiya Maryam da kewarta. Ranar Monday Dr. Maryam ta fara zuwa aikinta a asibitin nursing home Asibitin 44. A satin ta fara jin daɗin aiki da asibitocin biyu. Cikin kwanciyar hankali take gudanar da ayyukanta. Tsantsar jin daɗi da kwanciyar hankali ya samu matsuguni a rayuwar Hajiya Maryam. Burinta ɗaya ne a halin yanzu, ta ga auren Abdulal da mace ta kirki. Tunda ya je garin Kano bai fita ko ƙofar waje ba. Abinci ma sai yayi da gaske yake iya ci a maimakon ya samu sassauci game da tunaninta. Amma ina, sai ma abin ya ƙaru. A zahirin gaskiya ya san tsanarta ce a ransa, to me yasa tunaninta ke addabarsa? Wannan tambayar yake wa kansa kuma ya gaza bawa kan nasa amsa. Yau kimanin kwanansa 4 kenan a garin Kano, amma sam bai gane komai a rayuwarsa ba. Shi dai gashi nan gashi nan ne dai. Abinci ma baya ci, sai dai Hollandia yogurt yake iya samu ya sha, shi ma sabida kar yayi mutuwar tsaye ne. Ƙarfe 10 na dare, kwance yake a kan ƙayataccen gadon shi, duk ya bi ya rame sai uban haske da yayi fayau da shi, sai ya canza daga black ya koma chocolate colour. Sanye yake da jallabiya sky blue mai mugun kyau, amma wuyan jallabiya aiki da dark brown. Ba ƙaramin kyau ta masa ba. Aikin da yake yi, wato tunaninta, dalilin haka yasa kullum tsanarta ke yawaita a birnin zuciyarsa, saboda ta manne masa a zuciya sam, shi kuma bai son ya tuna ta ma a rayuwarsa. Da a ce ana fiddo da zuciya waje, da sai ya fiddo da tasa ya wanke tunaninta a ciki, hatta da ƙwayar ido. Da ana fiddo shi, da sai ya fiddo da nashi ya wanke tas sabida ya goge surarta da ke masa gizo a ƙwayan idonsa. Duk duniya bai taɓa tsanar mace ba kamar yadda ya tsani wannan yarinyar. Ya tsane ta, ya tsane ta, ya tsane ta iyakar tsana, inda abin da ya fi tsana to ya yi mata. Kwata-kwata yana nadamar ma zuwansa Kaduna. Wallahi da ya san zai ganta ko mai kama da ita da bai je Kaduna ba kwata-kwata, dama ya yi zamarsa a Kano. Baƙin cikin duniya ya kashe shi, ya kashe shi ya huta. Gashi yanzu ya je ya ƙara kwaso wa kansa wata muguwar damuwa. A halin yanzu baya jin daɗin komai a duniya, shi dai kawai yana duniya ne amma baya jin daɗin ta. Sallah ce in yana yi yake jin sanyi a zuciyarsa. Miƙewa ya yi a hankali ya duro daga kan gadon ya nufi bedroom jiki a sanyaye yayin da yake ganin jiri. A daddafe ya ɗauro alwala ya fito yana tangaɗi ya nufi dadduma ya tada sallar nan ya fara nafilfili. Ko zai samu sassaucin abin da yake ji a ƙasan zuciyarsa. Duk a sujjadarsa sai ya roƙi Allah ya yaye masa tunanin yarinyar, amma ina, ya jima yake yi yana addu'a amma tunanin na ƙara narkewa a zuciyarsa. Washe gari Kankana ya sanar da Alhaji Sunusi motar Hilwa ta lalace. Bai tsaya tambayan garin yaya ba, kawai ya kashe wayar. Ko awa 3 ba a yi ba ya ƙara kiran Kankana ya tambaye su suna ina ne. Ya ce suna gidan Dande. Ya ƙara kashe wayar. Ko minti 30 ba a yi ba wani ya zo gidan da sabuwar mota. Ya ce Alhaji Sunusi ne ya ce a kawo wa Hilwa. Kankana da Amal da Hilwa duk suka fito, nan fa suka tadda motar mai kyau da tsaruwa. Ta ma fi wadda ta lalace kyau, fara ce sol irin ƙirar zamani ta mata. Ita kanta Hilwa motar ta mata kyau. Kankana sai rangaɗa guda yake yi, 'yan gulma na ta zuwa suna ganin motar a gabansu. Wanda ya kawo motar ya ba wa Hilwa key da sauran tarkacen motar. Sabuwa ce dal, ko ledar ta ma ba a gama ɓarewa ba. A ranar Kankana ya kwashe su suka hau zagaye gari a motar suna Allah san barka. Hilwa dai shiru tayi, ta kira Alhaji Sunusi ta masa godiya sosai. Abin da ya fi ƙauna a tare da ita kenan, komi aka yi mata sai ta yi godiya. Kullum yana da burin ya mallaki Hilwa a matsayin matarsa ta sunna, amincewarta kawai yake jira. Ranar ba su dawo gida ba sai dare, duk suka zuzzube a kan bed, daman a ƙoshe suke. Tunanin guy ɗin har ranar gobe bai bar zuciyar Hilwa ba. Wasu lokutan tana mamakin dalilin da ya sa tunaninsa ya gaza barin zuciyarta, kuma da ta tuna shi sai ta tsinci kanta a tsananin farin ciki. Tunanin shi ya fi abinci da ruwa muhimmanci a rayuwarta. A kullum tunaninsa ƙara haɓaka yake a zuciyarta da gangar jikinta. Komi za ta yi yana maƙale a ranta. Bata taɓa tsintar kanta a wannan yanayin ba akan ɗa namiji sai akan shi. Wannan shi ake cewa daga kallo ɗaya. Kawai tana ji a jinin jikinta za ta ƙara ganinsa, kuma zuciyarta na bata tabbacin hakan. Tayi haɗi da sakin wani irin shu'umin murmushi. Ƙarfe 2 na yamma tana zaune a kan dadduma tana lazumi bayan ta idar da raka'a biyu na nafila da take yi.
Shine take wannan tunanin. Ci gaba tayi da lazuminta tana aike murmushi. Yau kimanin kwanaki 4 kenan da Alhaji Sunusi ya siya mata sabuwar mota. Amal bata nan, ta koma hotel gun Kamila. Kankana kuma sun tafi bikin wata 'yar balaja'un ƙawarsa a garin Katsina, shi da 'yan uwansa 'yan daudu. Don haka sai ita kaɗai a ɗakin kamar mayya. Sai yau ta san ashe mutum rahama ne. Kankana ba ƙaramin ɗebe mata kewa yake yi ba. Yau da bai nan sai take jin ta sai a hankali. Ɗakin duk ya mata girma. Daman tunanin guy ɗin na ɗebe mata kewa, amma fa a tsorace take saboda tana tsananin tsoro. Ko motsin kirki bata son yi a cikin ɗakin. To, nan muka kawo ƙarshen wannan shafi, sai in Allah ya haɗa mu a shafi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi mana share.